A ci gaba da shirinmu akan matan Afirka wanda ke duba mata takwas da ke ƙoƙarin taka rawar gani a harkar kasuwanci. Yau za mu ji ta bakin Jamila Mayanja ce da ke Kampala.
My name is Jamila Mayanja.
Sunana Jamila Mayanja.
And CEO of
Ni na kafa kuma ni ke shugabantar kamfanin J Mobile Laundry Services.
Our clients leave their dirty clothes at the veranda.
Kwastomomi na barin kayansu ne a barandan gidajensu. Sai mu riƙa bi gida-gida mu kwashe su domin wanki. Muna kawo kayan wannan wurin ne inda 'yan matan da ke min aiki ke wanke su tatas.
We pick the water for washing from the taps.
Muna ɗiban ruwan wankin ne daga famfo. Bayan sun wanke kayan sai su shanya su a nan. Ma'aikatan nawa suna jira har kayan su bushe, sai kuma su limke su, su mayar da su wuraren da suka ɗauko su.
I started the business at
Na fara wannan kasuwancin ne da shillings 10,000, kwatankwacin dala 3.
The girls I started with the business last year are not with the business
'Yan matan da na fara wannan kasuwancin da su a bara, yanzu ba sa tare da ni saboda sun samu isassun kuɗaɗe domin fara nasu kasuwancin. Galibinsu suna sana'ar gyaran gashi da ɗinki ko kuma haɗa takalma.
It's very important for me to
Yana da muhimmanci a wurina in taimakawa mata a harkar kasuwanci. Idan mata suna da aikin yi, to duka ƙasa ce za ta ci gaba. Mun fi maza yawa a ƙasar nan, kai har ma a nahiyar Afirka. Saboda haka, me zai hana mu kankane harkokin kasuwanci?